Airdrop, airdrop, sabon airdrop wanda za a yi launching nasa 28 ga wannan watan na Nuwamba. So kasancewar a baya mun yi mining sosai, wasu an dace, wasu ba a dace ba. Recently na ga wannan airdrop din yana yawo sosai. Idan har ka ci karo da wannan bidiyon, ka tsaya kai amfani da wannan airdrop din. Duk da cewa a baya an yi mining sosai, wasu an rasa, wasu kuma an samu. Da a ce an yi airdrop an samu babu kai, gwara a ce ko ba za a samu ba ka zo an yi wannan airdrop din da kai. Ka biyo ni step by step a wannan bidiyo domin ka ga yadda wannan airdrop din yake aiki step by step. Amma kafin mu ce kada da bidiyon, idan ya kasance ne farkon zuwan wannan channel, ka nuna mana alamar subscribe, sannan ka alamar ƙararrawa, sannan ka zaɓi all, sannan ka like na wannan bidiyo. Zai da ma kai share zuwa ga yan uwa abokan su gani su amfana. Idan ta haka, duk lokacin da gwada sabon bidiyo kai tsaye za a sanar da kai. To da farko akwai link a description na wannan bidiyo. Idan baka san description ba, ka taɓa sunan bidiyon nan, zaka samu link a farko kenan. Link kuma na bidiyon nan zaka iya kai join na Telegram da WhatsApp channel namu domin ka ke samun update akan wannan airdrop din akan lokaci. So kai tsaye da an ganin link zai kawo ka a description, kana danna description din zai kawo ka nan a wannan website na wannan airdrop din. Zai buƙaci kai connecting na wallet. Ga nan aka ce connect wallet, sai ka kan connect wallet. So a baya an yi mining, waɗanda suka yi mining a baya sun san me Tonkeeper, su buƙaci su connecting da Tonkeeper. Idan ka danna kan arrow, za ka ga akwai wallet da na Tonkeeper ko kuma My Ton. So duk wanda kai connecting da shi normal ne. So za ku yi amfani da Tonkeeper domin tana da daɗi sosai. So duk wanda ya yi mining a baya san me Tonkeeper, amma baka sani ba, kai ga Play Store kai searching na Tonkeeper, sai ka je ka ɗauko shi kai connecting. So ga yana da Tonkeeper a kai kamar haka. So bayan ya buɗe maka Tonkeeper kamar haka, zai buƙaci kai connecting wurin. Za ka ga wuri na ya baka alama ta connect, sai ka danna kan connect wallet a ƙasa, za ka ga ya nuna maka don. Kamar da gani a wajen username na sa ya zai ne kawai, amma sai nuna yin amfani da shi, amma na ƙara da TB. Kamar da gani, ga nan username ɗin is available. Kamar da gani, ba wani amfani da wannan username ɗin. To zan zo in danna a sannan ina aka ce create account. Da danna a ƙasa nan ina aka ce create account, zaka jira app ɗin ga yana loading. So ga nan zaka jira yana downloading kamar haka. So bayan app ya gama loading, za ka ga ya kawo ka wannan dashboard ɗin, sai ka ɗan yi scrolling. Idan ka danna kan claim airdrop ɗin nan, za ka ga ba zai baka damar kai claim ba sai zuwa idan an yi launching na wannan token ɗin. So misali nan abin nan, sai na danna kan continue misali kamar haka. Da next scroll, za ka ga wallet da kai connecting ɗin nan, ga dan shi nan ya hau wallet address da kai connecting na Tonkeeper. So idan kai scroll a nan gurin, so za ka zo ka dawo ɓangaren wurin da aka sa task, ga nan a nan ƙasa ina aka sa task ɗin nan, za ka zo ka taɓa shi kamar haka. Idan ka taɓa kan ɓangaren task, za ka zo ka yi wannan task ɗin gaba ɗaya kamar da kuke gani. Idan kai scrolling kamar da kuke gani, nan a gurin kullum za ka zo a nan gurin, kullum zaka ke shigowa kana yin daily. Wannan task ɗin da ake na daily yana cikin requirement nasu wanda za a bi a raba airdrop. So kullum kowace rana zaka ke shigowa kana danna a kan daily for one day ɗin nan. So kowace rana ka zo kana danna har zuwa kwana 7. Kan za ka ga ya ce check in successfully, an baka wannan guda ɗaya na rana ɗaya kenan. So kullum zaka dinga shigowa kana danna akan daily check in, gobe ma zaka zo ka abun nan haka ake. Nan kuma ina ka ce perform task nan, zaka zo ka follow nasu a Twitter. So zaka zo ka danna akan perform task ɗin kuma zaka danna kai, to zai kai ka shafin su na Twitter, sai ka je kai following shafin su. Misali wannan shine shafin su na kan follow. Idan na akan follow kamar haka, zaka dan yi engaging nasu kamar haka, zaka dan yi a like haka, ka dan yi like ko comment a ciki dai a domin a task ɗin ka yi successful. So za ka samu wani post nasu da guda ɗaya, sai ka ɗan yi like ko kuma dai kai comment misali, ko kai repost haka da dai sauransu domin task ɗin yayi daidai. So sai ka minimizing ka koma. Idan kai minimizing ka koma, za ka ga yana yin verifying, ga yana verifying task idan bai kammala ba. Ba amma bayan shi kullun idan bai kammala ba, a baya zan yi bayanin yadda za a iya kammalu. So zan danna akan perform task nan now na join Telegram, zan join channel ɗinsa a Telegram, sai danna akan perform task ɗin shi ma nan ɗin kamar da kuke gani. So kamar yadda kai step by step ne za ka bi domin ka kammala su. So misali zan danna akan join shi ma, sai na join na channel nasu da na Telegram. So bari in dan left na. So zan zo in join na channel ɗin su na Telegram. Ga ina danna akan join, shikenan na riga na join. Nan ma ya ka dan in join na su misali da kuma dan scrolling domin task na ta bai kammalu, sai in join nasu haka. An danna wannan task ɗin. So nake minimizing. Bayan kai minimizing kamar yadda kuke gani, shi ma ga yana da verifying task ɗin bai kammala ba kenan. Sai ka zo ka danna akan nan ma, za ka zo kai liking a cikin shafin su na Twitter, za ka samu wani post nasu, ka je ka liking dan engage. So kamar yadda gani, ga nan ga wani post da suka samu nan, sai mu zo mu danna mu liking a nan gurin da kuma comment da ɗan yi repost na haka dai. So kamar da gani, ga nan zan iya sa good tare da danganta kuma ne ka sa da yayi. Sai ka ɗan nan ka ɗan danna liking, za ka iya sirri ma kana buƙata. Sai mu ɗan minimize mu koma, kuma za ka ga ya nuna again abu ya kamar ba. So nan kuma za ka yi following nasa a channel nasu na WhatsApp, sai ka shiga cikin channel nasu na WhatsApp kamar haka, shi ma dai sai ka yi join na channel nasu.
So zai kawo ka channel ɗin, sai kai follow. Idan kai follow, sai ka minimizing, kuma za ka yi liking a ciki. So kamar da gani, ga nan minimizing, ga nan ma na verify. So zai tabbatar da kayi ko baka yi ba. So nan gurin shi ma za mu zo a nan gurin a shafin su na X tag na, za mu zo mu dan abu nan, mu liking da kuma comment. Shi ma yau na kan perform task nan, shi ma sai mu je mu gaba ɗaya. To zan yi liking da reposting zan yi, sai ne ɗan yi comment a nan gurin. To nan ma zan iya sa good project, misali kamar haka, zaka isa good project kamar haka. To ga nan. So na yi minimizing, sai in koma ciki, sai in minimizing in koma. So nan gurin abu mafi muhimmanci ga wannan verify din na email address yana da muhimmanci, domin idan kai verify na email address, za a baka token din su mai guda adadin guda 5,000. To kowa ya wannan verify din haka, in ga yadda mutum kai shi ma ka tabbatar yawan verify din. Sannan kuma ka yi tura bidiyon nan na yadda ake amfani da shi, domin ya ga yadda ake amfani da shi. Misalin sa wannan email address din domin je in verify, zai na akan send code. Sai na akan send code kamar haka. To idan na bashi lokaci, za su samu OTP a shi wannan email address din, sai na shiga na ɗau wannan OTP din domin in zo in saka in verify. So yanzu in shiga cikin email ɗin nawa. To bayan mu jira a sama, gashi ya shigo, sai da na kan shi kamar haka. So ma bai shigo ba, za ka shiga cikin email naka, za ka ga ya baka wannan code din da sai shi ya bani. Sai yanzu zan kwafa wannan code din domin zan yi verify, domin samu wannan token. To ga nan, sai da na zuba wannan code na nan gurin, sai da na kan verify. Idan kana kan verify kamar haka, za ka ga ce verify successfully. Ga nan na yi repeat na wannan token din guda 1,000. So idan kaga har yanzu wannan task ɗin da kai yana verify task again, bai riga ya kammala ba, to za ka zo ka shiga cikin, ka sake shiga cikin, sai ka ɗan yi abu nan, ɗan yi a scrolling kamar haka. So ga ɗan yi ina scrolling a ciki. So zan da nan gurin zan iya danna like, kuma reposting ne ɗan yi. Ga dai shi nan ina scrolling a ciki, domin sai sun tabbatar da cewa ka shiga ta wannan aiki. To misali ga dai shi nan, sai na yi minimizing in koma ciki. Sai na yi minimizing na koma ciki. So misali bari ne refresh na gani. To ga nan na yi refresh, zan ɗan scroll bayan ta verify dai again. To a misali bayan zaɓen Telegram ɗin, sai in danna a kai kamar haka. In danna a kai kamar haka, kuma zai kai ni jikin Telegram. Duk dai na riga na join, amma za mu ɗan yi scrolling a ciki, ɗan yi scrolling nan ma mu ɗan yi engaging nasu. Suna so su tabbatar da kayi wannan aikin. So ga dai shi nan, na dawo na yi minimizing, sai mu zo mu nemo na Telegram. To za ku ga wancan ya ɓata, mun riga mun yi wannan task ya kammala kenan. Shi wancan task da muka na Telegram, ga ya nuna task completed. To haka za ka bi duk wanda bai kammala ɗin nan ba, verify task again ɗin nan, sai mu je mu koma Twitter mu ƙara like domin mu tabbatar wannan verify ɗin namu ya kammala. To ga dai nan gurin za mu zo mu ƙara mu like ne, kuma comment ne dai kaɗan, ko ba za ka yi ba, ka ɗan yi scroll dai a ciki. Amma yana da kyau ɗin ka like, yana da kyau ka like duk da ka samu ɗan yi like, yi reposting ne ma duk za ka yi. Sai wannan minimizing da na yi minimizing shi ma za ku ga still verify task again. So gaskiya sun duba sun kammala, amma ka tabbatar ka yi, ko ba su kammala ba ya ɗau awanni ba su duba wannan verify ɗin ba, sai sun duba su tabbatar kai wani aiki, za su baka wannan coins, amma za su baka wannan coins. Misali, domin kada bidiyon ya tsayi, so zan ɗan yi abin nan. Misali zan yi scrolling nan gurin, ina fitar da referral bank card nan. So a shi kuma wannan za ka gayyaci mutum, domin idan ka gayyaci mutane suka zama active, akwai wani reward da za su bayar na adadin dala 10,000. So wannan in ka zama active, za ka iya cancanta ka samu wannan. Ga sai ka ina cikin join contact nan. Dan kana kan join contact kamar haka, sai ka ɗan yi scrolling kamar haka. USDC ne suke raba guda 10,000 wanda za a raba masu amfani da wannan airdrop ɗin. So ba wai za a jira a launching bane. Idan ka samu aka baka USDC nan, kai da za ka iya ka cire ka. Idan ka zama active, waɗanda suka fi gayyatar mutane za a raba musu airdrop. To za ka ɗan yi scrolling, sai ka zo ka danna link ɗin, kai copy, kai share nashi, sai ka gayyaci mutane iya ƙarfinka. Dan Allah ya sa ka kasance ka zama active, ka cancanta wanda za ka samu wannan airdrop, wannan dalar da za a raba guda 10,000. Dan ka kasance a ciki, kai ma za ka samu naka yana available a nan, wanda za ka iya cire kai tsaye. So misali idan da akan Telegram Hub, a kamar da wani ga na samu token ɗinsu guda 6,000, amma ban riga na kammala task ɗin ba. Amma zuwa anjima zan riga in kammala. Duk wani ne muka bai yi ba, kamar yadda kai task a farko, haka za su je ka sake in ba su ga sun yi verifying nashi ba kenan. So wannan referral link ɗinka ne, kamar yadda nuna a can, shi za ka shiga. Idan ka tuna wajen referral ko airdrop a join concept ɗin shi nan zai kawo ka da kake ko nan link ɗin ka share kuma ka gaito jama'a. Wannan airdrop ɗin, insha Allah za a samu alkhairi a cikin sa. So kamar yadda muka yi a wasu a baya muka samu alkhairai, wasu kuma ba a samu ba. Insha Allah wannan muna cikin zaton za a samu, inda hali ka jarraba. So muna godiya da kasance da kai Make Money Online, sai da mun.